Gurguje bari mu leƙa ga ƙetare, tun da daga yau mun yi sallama.
Eh, sai zuwa Litinin.
Akwai dako da ake ci gaba da yi na karkare amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza tsakanin mahukuntan Isra'ila da kuma mayaƙan Hamas. Kamar yadda ake ta gani, Trump ya shiga tsakani, wanda ita kanta yarjejeniyar ma ana alakanta ta da shi kacokan. Sannan kuma ana ci gaba da matsin lamba na cewar an bawa Hamas wa'adin awanni 72 daga shekaran jiya zuwa yau, ake dakon aji zuwa Juma'a misali, aji mai matsayar Hamas za ta kasance. Kuma kamar yadda rahotanni ke nunawa shine cewar sauran ƙasashe na Larabawa sun yi amanna da abubuwan da ke kunshe cikin ita wannan yarjejeniya. To amma masu tsokaci, musamman ma commentators na duniya, suna ganin cewar babban haɗari ne Hamas ta yadda da abubuwan da ke kunshe cikin wannan yarjejeniya, musamman ma wanda suka shafe ta. Abubuwan da sadarorin da aka kallafa mata abu ne wanda zai kasance mai matuƙar wuya. To amma kuma duk da haka ana ganin cewar Hamas ɗin ba ta da sauran wani zaɓi, domin kusan yanzu a bayyane take babu sauran wanda ike goyon bayan Hamas ɗin a zahiri. Da ana kallon cewar Qatar ita ce mai shiga tsakani, to amma Qatar tana cikin ƙungiyar ƙasashen Laraba wanda suka aminta da ita wannan yarjejeniya ta Trump. A kenan.
Ai ta dama to, amma fa duk da haka, ai kin ga da kika ce commentators na duniya sun ce ita Hamas tana cikin hadari inda ta amince da wannan 10 point peace plan din da ake magana mai sharuɗa guda 20. Kuma abinda zaki sani kullum ne, abinda nake nuna a ƙarshen taron UNGA 80 da aka yi na Majalisar Ɗinkin Duniya, position ɗin Isra'ila nake kallo da kuma mataki da Netanyahu ya ɗauka. In kika duba standpoint Netanyahu gabaki ɗaya ma fa shi ya ce ya yi watsi da magana 'yancin ƙasar Palestine. So in kuma bai yarda da 'yancin ƙasar Palestine ba, duk wannan 20 points peace plan ɗin ba zai aiki ba, saboda shi aika cokan ma bai ma yadda ba. A to ai gini ne aka ce za a gina shi, a saka babban foundation dan ginin ya tsaya, sai aka ce da kankare da wane ne da DBC da wane ne duk ba a yadda a yi su ba. Ashe akan tubalin toka za a gina gidan kenan. In ruwa ya zo, gidan ya zama toka kenan. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa ai dama na faɗa a cikin wannan shirin a wannan makon, tun mai sauraro zai yadda da ni, ya ce duk wannan abin gini ba da gaske ake yi ba.
To amma ita Hamas ɗin da kuma Falasɗinawa, ba Hamas kaɗai ba, har Falasɗinawa suna cikin tsaka mai wuya, domin kusan gabaki ɗaya from all front duk an yi gangan ko so ake yi kawai an zo gaɓar ƙarshe kawai a yadda da abin da yake da akwai ko a samu afuwa.
A ba afuwa za a samu ba ai idan suka yadda da peace plan ɗin. In kika kalla, kin karanto, ina jin a ko shekaran jiya ne ko kika karanto duk waɗannan items ɗin.
Ranar Talata.
Ranar Talata. Ai idan suka yadda da wannan kunshin, ai dabara ce. Kuma inda zaki san cewa babu gaskiya, dan me za a ce ga wani tsohon prime minister na ƙasar Birtaniya wai za a bashi riƙon ƙwarye riƙe haƙƙin tafiyar da ƙasar Palestine, wanda kuma idan aka duba suna da shugaba Mahmud Abbas ne, su suka kira legitimate president, suka ce halittaccen shugaba na Palestine, amma Trump ya hana a bashi biza je taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan kaɗai idan aka kalle shi a matsayin hujja, akwai gaskiya da kuma adalci cikin tafiyar wannan peace plan ɗin da ake magana? Talking shop ne, kantin hira ne, ba da gaske ake ba. Ina na akan bakana. Yanzu ma daidai lokacin da muke tattauna nan batun, ba muna kallo ba ana kai hari akan Gaza ɗin a yanzu?
To a gurguje, tun da yau za mu yi sallama, kuma idan Allah ya kai mu Litinin zai kasance ranar da za a yi, ranar da za ta cike shekara 2, kuma ba san abin da za a tsammata ba daga watakila ita kanta Isra'ilar ko kuma su Hamas din ko kuma sauran ƙasashe na Larabawa, ƙungiyar ƙasashe ta Larabawa na Larabawa, ko kuma wani abu makamancin haka. Domin ko a yanzu maganar da ake yi, wannan gangan ko da aka yi na jiragen ruwa Wanda za su ɗauki suka tafi kai agaji na kayan abinci da magunguna, an kai musu hari kamar yadda muke gani Global Sumud Flotilla.
yanzu. Na gani yanzu ƙwarai. Eh, ƙwarai da gaske.
An yi hijacking, Isra'ila ta yi hijacking. Ya ake cewa hijacking?
Wato sun karkata akala.
Sun karkata akalar su waɗanda ka gani? Su waɗanda suke cikin waɗannan jirage na ruwa kusan mutum 497. An karkatar da su ga baki ɗaya, an ƙwace wayoyinsu da sauransu. To kaga me za a tsammaci shugabanni na duniya za su yi, za su ce, ko matakin da za su ɗauka game da wannan yunkuri na baya-bayan da ita Isra'ila ta yi akan waɗannan? Saboda yanzu Yawwa, kana gani?
gashi na ina ganin su.
Bari mu karanto su waɗannan sharuɗa guda 21.
Sake karantowa za a yi?
Sake karantowa in Allah ya kai mu kuma Litinin sai mu tashi da abin da zai biyo baya in muna da yawan riƙe.
ranar da
Na farko aka ce Gaza za ta zama deradicalized terror free zone. Ya kai dariya, a gurguje fassara mana.
Eh, wato deradicalized ai inda aka ce wai za a canja musu ɗabi'ar su kasance ba tsagerin kafewa akan ra'ayinsu ba, masu ra'ayin riƙau ba.
ba, masu ra'ayin riƙau To, sannan kuma Gaza za ta zama redeveloped to improve life for its people. Za a sake gina Gaza yadda za ta haɓaka don ta amfani mutanen yankin ko. Sannan aka ce war ends immediately once both sides agree with Israeli withdrawal to an agreed upon line and ceasefire.
Batun magana tsagaita wuta kenan.
Idan dukkanin ɓangarorin biyu sun yadda da wannan yarjejeniya, to yaƙi ya ƙare. Sannan kuma ita Isra'ila za ta janye dakarunta zuwa wata iyaka wadda aka amince da ita ko. Sannan kuma aka ce dukkanin fursunonin yaƙi waɗanda suke raye da waɗanda suka mutu za a dawo da su a tsakanin awanni 72 bayan Isra'ila, awanni 72 bayan Isra'ila ta amince da yarjejeniya.
Bayan Isra'ila ta amince.
To yanzu ban gane ba.
Eh, bayan
sai Hamas ta amince, Isra'ila za ta amince?
A to ai inda to kin ga anan discrepancy din anan shine mai amfani da hankali.
Bari mu tafi na huɗu, na biyar. Sannan na biyar aka ce Isra'ila za ta saki fursunoni Falasɗinawa 250 wanda aka saka su akan mataki na life sentence, wato ɗaurin rai da rai A gidan kaso na can Isra'ila.
a gidan kaso.
Sannan kuma za a saki fursunoni Isra'ila guda 1,700 wanda aka kama su sakamakon wannan yaƙi da aka fara bayan 7 ga watan Oktoba bara waccan. Sannan kuma na shida shine cewar Hamas, mambobin Hamas wanda suka ba da suka yi sarandan makamansu, suka miƙa wuya, suka miƙa wuya, suka miƙa makamansu, suna da dama za a ba su amnesty, wanda kuma za a ba su afuwa.
suka miƙa wuya,
Suna kuma da damar koma su fita daga Palestine ko kuma su zauna. Sannan kuma za a ci gaba da shigo da kayayyakin agaji, full humanitarian aid. Za a ci gaba da shigo da kayayyakin agaji ba tare da ɓata lokaci ba domin a sake gina muhimman ɓangarori da mutane suke buƙata. Sannan kuma na takwas shine cewar za a ci gaba da shigo da kayayyakin agaji ta hannun hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Red Crescent. Sai kuma wannan iyaka ta Rafa crossing, wato iyaka ta Rafa wadda ta haɗa Gaza da Egypt.
Wannan ratsin
za a buɗe shi, wanda kuma zai kasance a ƙarƙashin wata yarjejeniya. Sannan na tara, gwamnatin Gaza za ta kasance ne ta wucin gadi by a technocratic Palestinian committee. Technocratic
wani kwamiti na masu tunani daga ɓangaren 'yan Falasɗinu.
Sannan zai kasance shi wannan kwamiti zai kasance ƙarƙashin International Board.
Wata hukuma ta duniya.
Wata hukuma ta duniya wadda ta ƙunshi tsohon Prime Minister Birtaniya Tony Blair, ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Trump. Shi ma Tony Blair ɗin yana ƙarƙashin Trump. Sannan kuma na 10 shine Trump Economic Plan to rebuild Gaza with global investment and job creation.
Wannan tsari na Trump wanda yake so a sake gina ɓangaren Gaza ta hanyar samun saka jari daga ƙasashe na duniya.
Ka san dama yana cewa wato zirin Gaza zai yi kyau da wani menene yake kiran shi? Estate investment. Kasan shi
dillalin wata tsangaya. A ya san darajar kwandala.
Kuma dillalin ƙasa ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Da ya hanga ya hanga ya ce zai zama to ko wannan buƙata ce. Amma bari mu tafi ga na 11.
Nawa?
Aka ce special economic zone established with favorable trade terms. Wani tsarin tattalin arziki, wata shiya ce ta tattalin arziki ta musamman da za a samar, wadda za ta kasance ƙarƙashin wata yarjejeniya ta huɗu cinikayya. Sannan kuma na 12 aka ce no forced displacement, babu batun kora
Ta hanyar tarsasawa.
Ta hanyar tursasawa. People are free to stay.
Mutane suna da 'yancin su zauna.
Leave or return.
Ƙwarai, ko su tafi ko su da tsaya ko su dawo.
Ko su dawo. Na 13 kuma aka ce na 13 aka ce Hamas excluded from governance, all weapons dismantled.
An tsame hannun Hamas daga shiga cikin harkokin gwamnati, kuma duk wasu makamai da suka mallaka a tabbatar da cewa an wargaza su.
To kaji. To bari mu je mu karɓi wannan sako, sai mu dawo akan na 14, sadara ta 14.
Akwai talla.
Masu sauraro, muna zuwa.
Rabanu ta kankama.
'Yan Kano mun yaba aiki.
Ga wata sanarwa ta musamman daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano, KRS. Hukumar na sanar da jama'a cewa ba a biyan ko sisin kwabo domin samun lambar shaida ta haraji, Tax Identification Number, wato TIN. Ku sani cewa yin lambar haraji kyauta ne. Za ku iya samun lambar shaidar a dukkanin ofishin hukumar KRS da ke faɗin jihar Kano. Ko ku shiga shafin hukumar ta yanar gizo domin yin rijistar da karan kanku a www.krs.gov.ng. Saboda haka sai a kiyaye da masu yaudara da ke karɓar kuɗaɗen mutane domin yin lambar TIN. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira lambar waya kamar haka: 07073333375 ko kuma 07073333376, ko kuma ku ziyarci babban ofishin hukumar KRS da ke kan Bank Road a cikin birnin Kano, ko kuma adireshinmu na intanet a www.krs.gov.ng.
Rabanu ta kankama.
'Yan Kano mun yaba aiki.
To madalla, mun dawo kuma za mu kankare sadara ta 14. Nake cewa regional partners guarantee Hamas's compliance and security.
Abokan hulɗa na shiya su tabbatar da Hamas ta samu duk irin wata kariya matuƙar ta amince da wannan yarjejeniyar da aka zayyana.
Na 15 aka ce International Stabilization Force, ISF, deployed to secure Gaza and train police.
Kamar a samu wata runduna ta musamman ta duniya wadda za ta ƙunshi ƙasashe daban-daban a Gaza wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin gabaki ɗaya.
Sannan sadara ta 16 aka ce Israel won't occupy Gaza, withdraws as stability and demilitarization process.
Isra'ila ba za ta sake gaje ɓangaren Gaza ba ta fuskar amfani da mamayar soja da duk wani abu da ya kama da amfani da ƙarfi.
Na 17 kuma aka ce if Hamas rejects the plan, areas handed over from the Israeli military to the ISF will proceed.
Eh, ƙwarai da gaske, in Hamas ba ta yarda da wannan yarjejeniya ba, dukkan guraren da su Isra'ila suka kame da kuma mallakar wurin zai shiga ba.
Za a gabatar da su ga waccan runduna.
Eh, waccan ta ISF ce ko?
Eh, International Stabilization Force.
Ita wannan runduna ta duniya kenan.
Sai kuma na 18 aka ce interfaith dialogue launched to promote values of tolerance and peaceful coexistence.
Wani tattaunawa ne daga ɓangaren abin da ya shafi bangarori daban-daban na addini wanda za a tabbatar da cewa an samu fahimtar juna domin ɗorewar zaman lafiya a ƙarƙashin yarjejeniya.
Na 19 aka ce reforms pave the way for Palestinian self-determination and statehood.
E, duk wani abu ne wanda zai share fage wanda Isra'ila, wanda ita Falastinu za ta tabbatar da ta samu gashin kanta da 'yancinta a matsayin ƙasa.
Wa'annan sauye-sauye ko waɗannan reforms ɗin.
Duk sauye-sauyen gaba ɗaya.
Sai na ƙarshe na 20 aka ce the US leads talks for a peaceful political future between Israel and Palestinians.
Amerika ce za ta jagoranci duk wani abu da yake da alaka da tabbatar da zaman lafiya domin a saisaita makoma na yadda dangantaka za ta kasance a nan gaba.
Waɗannan su ne
sharuɗa
guda 20 wanda suke Kunshe cikin ita yarjejeniyar da aka yi mata lakabi da Trump's 20 point Gaza Plan.
ke ƙunshi. To, gaskiyar magana, ina ga lokacin wannan yarjejeniyar da aka karanta na items nan 20 ne ko 21?
20.
20 ko? To, 2 bisa 3 Isra'ila ba za ta bi ba. Netanyahu ba shirye yake ba, ba da gaske ba ne ba. Amerika ba da gaske take ba, Trump ba da gaske yake ba. Kuma in muka zo a shiri na gaba za mu ga yadda abin zai kasance. Kuma maganar da nake a yanzu, har yanzu Gaza tana ƙarƙashin intense bombardment na irin lugudan wutar da ake musu. Images ɗin da muke kallo lokacin da muke gabatar da wannan shiri, babu abin da ba mu gani ba. Ba da gaske ake ba. Kuma in kika duba za ki an ce wai an ba Hamas awa 72. Shi kuma agreement, in aka ce yarjejeniya ce tsakanin ɓangare da ɓangare, da sai a ce an ba ɓangarorin duka da abin ya shafa wa'adin sa'o'i 72 su tabbatar da cewa sun mutunta duk wani ƙunshi da yake cikin wannan yarjejeniya. Daga nan mai hankali zai amfani da conventional wisdom ya gane cewa magana ba da gaske ake ba. Kuma ina nan akan bakana, ba da gaske suke ba.
To, Allah ya kyauta. Masu sauraro, sai idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba, in Allah ya kai mu ranar Litinin kenan.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da jimurin da suka saurare mu.
fatan sake kasancewa da
Mun biya ku goron jiya da muka yi amfani da takaitaccen lokaci, yau an zube muku shi zube ban kwarya. A daidai lokacin da muke ban kwana da masu sauraro, sai ranar Litinin idan mai duka ya kai mu, idan muna raye. Ina so in yi amfani da wannan dama in taya dan uwanmu, abokinmu, amininmu, masoyin wannan shiri, ya Usman Muhammad da ke fage layin da Binai, wanda jibi jibin nan ne ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe za a yi ɗaurin auren yarsa. Allah sa a yi da mu, Allah ya ba da zaman haƙuri.
Amin.
Na ga kuma saƙonni daga gurare daban-daban. Mai unguwar Ɗan Dago da Jarman Sarkin Sharifan Gwale duk sun aiko mana da saƙon al'umma su na jin daɗi da suke da shi a cikin shirin mu na mu tattauna, da gaisuwa ta musamman kai tsaye musamman ga Khadija mai yabbata, wadda a yanzu Kuke jinta ta amsa.
Ansa.
Na kuma cika alkawari dan an ce sako makoko ne, in ji Bahaushe. Na ga mutanen mu daga nan garejin mun da bakanike. Na ga saƙon controller a Inuwa, wanda kuma shine controller na correctional center na nan Kano State controller, ya aiko da saƙon shi. Na ga saƙon irin su Baba Banki, na ga saƙon irin su Yakubu Kodi, na ga saƙon irin su Abdullahi Dan Hutu, na ga saƙonni daban-daban na irin su Baban Hadeja da irin su Malam Hadeja. Duk muna godiya da suke sauraron mu a cikin wannan shiri. Muna godiya ga duk wanda yake ba mu goyon baya. Na ga sako daga yan mukulli ga baki ɗaya wajen su Siraja mai mukulli, Siraja Karami, Allah ji kan Siraja babba, da irin su Malam Jafar Tela. Duk muna godiya waɗanda suke sauraron musu, Aminu Minista da sauransu. Na ga saƙon Mal Alhaji Justice Ibrahim Umar mai ritaya, kuma ina wa yayanmu uba Alhaji Ibrahim Galadima fatan murmurewa daga rashin lafiyar da yake ciki.
Ana ta fama.
Eh, ƙwarai da ana ta fama jiji.
Allah ya sauke.
Kwarai da gaske, muna godiya da dukkan waɗanda suke jin mu daga unguwanni daban-daban a cikin Kano. Don abin da ke ban mamaki, DJ, sai ki ji na wannan unguwar ya ce ba a fi shi jin mu tattauna ba. In ka tsallaka waccan unguwar sai ya kirarin ba a fi su jin mu tattauna ba. To, illa iyaka wannan ya nuna mana a fili cewa shirin mu tattauna tamkar ruwan zafi ne, baya da gefe. Kuma shirin ya ɗora akan adalci da bin ka'idojin hukunci na aikin jarida, ba hukunci na son zuciya da za ka yi akan wasu mutane ko akan wani mutum saboda wata buƙatar ka. Fata shirin mu tattauna bai da alaka da wannan. Shi yasa shirin ya tsaya kai da fata akan inda ya fuskanci alƙiblarsa.
Da wannan zan kare da saƙon Jamila da Amina 'yan kaba masu kujerar dindindin, sai Allah kai mu ranar Litinin idan Allah kai mu a cikin wannan shiri. Bai salam.
To masu sauraro, sai Allah ya kai mu a wani taƙin.